Ya haƙa rijiya, au garasa nakhalan, ko ya dasa dabino, au bana masjidan, ko ya gina masallaci, au warasa mushafan, ko ya bar littafi ana karantawa, au taraka waladan yastaghfir lahu ba'da mauti, ko ka bar ɗa yana nema ma gafara bayan mutuwarka. Waɗannan abubuwa guda bakwai suna bin ka cikin kabari. Anya ko yanzu a cikin nan arasa dai guda ɗaya wanda za mu yi ta ilimi, ka keto da ƙorama, haƙa rijiya, dasa bishiyar dabino, gina masallaci, ko kabar gadon alƙur'ani, ko kabar ɗanka ya nema addu'a bayan ka mutu. Haka da wahala a ce ba mu samu ɗaya ba ko? Allah ya mana gafara. Manzo sallallahu alaihi wasallam wani hadisi na Abi Huraira, laysa sadaqatu azamu ajran min ma'in, rawahu al-Baihaqi. Babu sadaka da tafi girman lada irin sadakar bayar da ruwa a sha. Wannan sadaka ta fi kowace lada. Anas dan Malik, Allah ya kara mar ya dace, Sa'adan ya zo gurin Annabi ya ce, ya manzan Allah, inna ummi tuwfiyat, mahaifiyata ta rasu, walam tusi, amma ba ta wasiya ba, zai yiwu in yi mata sadaka Allah ya ba ta ladan? Sai Annabi ya ce, na'am, wa alayka bil ma'i, na hore ka da ruwa, kai wa uwarka sadaka ruwa. An gane? Yayi wa uwarsa sadakar ruwa, to insha Allah Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ta ladan. Sa'ad dan Ubada, Allah ya kara mai dace, na tambayi Annabi Muhammad, na ce, ya ma'aikin Allah, inna ummi matat, mahaifiyata ta rasu, fa ayi sadaqatin afdalu, wace sadaka ce ta fituwa in yi wa mahaifiyata? Annabi ya ce, alma'u, ruwa. Fafar bi'iran sai je haƙa rijiya, wakala ya ce, hazihi da ummi sa'adin, wannan a rijiyar sadaka ce ga Ummi Sa'ad, wato mahaifiyarsa. Duka abin da ka bayar don girman Allah ko kai aiki don Allah, misali yanzu sai ka karanta Ayatul Kursiyu ka gama, sai ka ce, Allah, ladan Ayatul Kursiyun nan abokina wane da ya mutu na ba shi ladan, mahaifiyata wance na ba ta ladan. Masu cewa wai ba a karanta Ƙur'ani a ba mamaci lada, a su yi haƙuri. Mutum ba zai ce ya gama ilimi gaba ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Ka ce ka san komai? A'a, a'a. Wa fawqa kulli zai ilmin alimu. Inda duk aka samu wani mai ilimi akwai sama da shi. Kada ka kuskura ka ce ka san komai. Yanzu waye anan zai ce dukkan hadisin manzala ya sani? Ba zai yiwu ba. Ku dinga haƙuri da Allah ‘yan uwa. Allah ya mana gafara kuma ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا. Allah ya yi alkawari kuma ya cika, ya yi ma waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyuka nagari, la yastakhlifannahum fil ardi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya su su mamaye bayan ƙasa, su yi gado, su gaje duk abin da yake bayan ƙasa. Kamar me kenan? Addini. Ko ina, kudu da arewa, gaba da yamma, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sai ta shiga ko ina. Allahu akbar. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisansa masu albarka yana cewa Allah ya naɗo min ƙasa, na ga gabashin ƙasa, na ga yammanta, na ga ko'ina a cikinta. Mulkin al'ummata babu inda ba zai je ba. Allah ya ce allazina minko wala yumakkinan lahum dinahum allazi tazabi Eh, laysa ko wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum.
ليستخلفنهم.
Wannan addinin na musulunci, kamar da nace manzo Allah ya ce inna Allah zawali al-ardh fa ra'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna mulku ummati sayablugu ma zawali minha. Duk inda Allah ya gwada mu mulkin al'ummata sai ya je inda na gano. Babbar magana. Wala yubaddilannahum, Allah Tabaraka wa ta'ala zai canza musu min ba'di khawfihim, bayan tsoro da suke da shi, an kashe su, an kore su, sun yi hijira, amanan, Allah zai ba su aminci. Ya abudu da Allah Tabaraka wa ta'ala ce za su bauta mani, la yushrikuna bi shay'an, ba za su hada Allah, ba za su hada wani na da ni ba. Wato bayan amincin ba su da tsoro, ba za su hada ni da wani ba, za su kadaita ni. Wa man kafara ba da zalika, wanda ya kauce ya bar Allah bayan shiriya ta zo mar, an kira shi, an mar wa'azi, an masa wa'azi, fa ulaika humul fasiquna, masu wannan siffa fasikai ne, sun fita daga cikin horon Allah. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Wa aqimus salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Kaga a nan wanda yake da dukiya baya zakka, ba za a karɓa ba. Wajibi kana sallah, Allah ya hore ma dukiya, wajibi ka ba da zakka. Idan baka bayar ba, idan mutuwarka ta zo, kar ka yi mamaki ka mutu Yahudu ko Nasara. Ai ba da zakka wajibi ne, sai dai in babu. Na ji yanzu an ce mata kai miliyan 2 ko? Da ya haka ana dai, kuma wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to gashi nan dai. Amma dai matsaya dai 1,025,000. Ina laifi ko kuwa? A miliyan 1 don ka ba Allah 25,000, ai ba da ka bashin ma kanka ka ba. Dan rigar ka ta yi datti yanzu, ka sa ruwa da sabulu ka wanke, ka sa dutsen buga ka goge ta yi kyalli, ba kai kai wa kanka ba? Ai in ka ba da zakka, dukiyar ka ce ka wanke. To fa ulaikum alfasiquna. Allah kiyaye mu. Baki mu salatu wa atu zakka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
Waɗewar rasula, ku bi Annabi Muhammad, la'allakum turhamun, ko kwa samu rahamar Allah. Bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba ƙaramin alkhairi ba ne, babban abu ne da ka bi Annabi ka bi Allah. Na'am.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
La tasabanna allazina kafaru mu'jizina fil ard, kar ka yi tsammanin waɗanda suka kafirta sun bar Allah ba ruwansu da Annabi Muhammadu. Kar ga Allah ya ƙyale su cikin su bulbul, dukiya sai bunƙasa take yi, yara kantina ina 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 ko ina. A Allah ce ƙyale su, kada ka yi tsammanin sun gagari Allah ne. Kai da ka taba Allah yanzu sai ga wani abu ya same ka. Shi kullum cikin sabawa Allah yake, kullum cikin sabawa Allah yake, amma yana nan garau. Allah ya ce to kada ka yi tsammanin waɗanda suka kafirta mu'ujizina fil ardi, ko sun gagari Allah ne a bayan ƙasa. Ina ƙyale su yayi su cinye duniyar da lahira. Wama wahumun naru, makomasu wuta, wala bi'sal masir. Kai can, kai can makoma. A ce alƙiyama ta tsaya, maimakon ka tafi aljanna mara da ka zama mu. Kai can makoma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Allah ka sa mu gama lafiya don albarka Annabi Muhammad.
Amin.
Wato da duniya tana da matsayi a wajen Allah kwatankwacin girman fuka-fukin sauro, da kafiri bai samu ko kurbi da ruwa ba, amma ba ta da wani girma a wajen Allah. Allah kiyaye mu.
Amin.
To gashi nan Alƙur'ani kullum yanayin addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai son zaman lafiya, addini ne Musulunci lafiyayye. Har ma ana nuna mana shiga gida, ko da gidanku ne, ko da mahaifiyarka ce a gidan, ana buƙatar in an ji tsit a yi sallama. Wani ya ce, ya Rasulallahi, yanzu idan mahaifiyata tana cikin gida sai na yi sallama? Annabi ya ce, kana so ka shiga ka samu uwarka tsirara, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Shi yasa ake yin sallama domin a kintsa. Shi yasa in an yi tafiya, in an dawo ba a so a shigo gida cikin dare. Yana yiwa kana sha'awar ka ga ado a jikin matarka, to wa za ta yi wa ado? Ba ka nan, sai ta yi zaman ta haka, ba adon ba komai. In ga ganta haka ba za ka ji daɗi ba. Ina yiwa akwai abin da kake so a gyara a tsakar gida, saboda baka nan an bashi ba a gyara ba, in ka gani sai ranka ya ɓaci. Yana yiwa ka zo ka samu wasu ko dai wani abin, to ake neman izini in kana hanya. Yanzu da yake Allah ya kawo sauƙi, sai ka yi waya, ai mun taso yanzu ma muna kwada ɗan gora. Kaga dai kafin ka shigo gida, ko abinci ne matarka ta yi ma, ta yi wanka, ta yi ado don kar ka same ta cikin ƙazanta. To ba a shiga gida kai tsaye. Addinin Musulunci bai bar komai ba, kamar yadda a nan me ya ce?
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Hakim. Wannan sai aka yi kira, ba kowa da kowa aka yi kira ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da Annabi Muhammad, masu imani su Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira. La yasta'zinukum alladhina malakat aymanukum, wajen shiga gida ba kawai buga ƙirji zaka ko ka fada cikin gida, a'a, ba a haka. Allazi malakat aymanukum, wanda a dama an ce wannan sai wanda suka yi imani, suka ba da gaskiya da manzon Allah, suka yi da ranar kiyama, suka yi da shari'ar musulunci tsarin da take yi. To ko da bayinku ne za su shiga wajenku da 'ya'yanku sai da bayi da yaran ƙanana sai sun nemi izini, shine sallama. Sallaman nan muhimmiyar aba ce. Wallazina lam yablughul hulma minkum, da yara waɗanda ba su fara ne mafarki ba, salasa aurat salasa marratin min qabl salawatil fajr, sau uku kafin sallar asubahi. Kowa ya san lokacin tubewa ne tsirara, lokacin mayafi ne, lokacin bacci da wando, lokacin bacci ne ma ba ma sai an rufa ba. An gane wannan? Salasa marratin, ina maimaitawa sau uku, min qabl salawatil fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati. Ka dawo daga kasuwa, ka zo ka ci abinci, ka ɗan kwanta, shi ma nan mafi yawa ana cire riguna ko riga a rataye domin a huta, yana yiwa kai tsiraici. Ana gane wannan? Wamin ba da salawatul isha'i, bayan sallar isha'i ka komo gida, ka ci abinci, ka huta, kayan fa da ka dawo da su daga kasuwa sai ka tube. To nan ma ana buƙatar shi ma a yi sallama. Salasa auratin lakum laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, laisa alaikum wala alaihim junahun, babu laifi gare ku, babu laifi kuma a gare su. Suwa? Ƙananan yara shiga wajen ku ƙanana in ba ma sai sun yi izini ba, sun nemi izini ba bayan waɗannan lokuta. Amma wannan lokuta guda uku lallai wanda duk zai shiga gida ya nemi izini. Amma sauran lokuta irin waɗannan yara ƙanana da bayi da suke muku aiki, da ko wannan goge wannan, gyara wancan, gyara wannan, wannan akwai sauƙin shiga. Ɗawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din, masu kewayawa ne a gare ku domin hadimanku ne masu yi muku hidima. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimun, Allah shine fiyayyen masani kuma hakimin gwani cikin abin da ya tsara wa halittarsa. Duk abin da kaga Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza, to akwai abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ganin shine maslahar bayi. Allah ke mana sutura. Na'am.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wai za balagal adfalu minkumul huluma, ‘ya'yanku na gida, sai yaro ya kai manzilin balaga, to shi ma ba a yi dai faɗo gida kai tsaye ba. Kana tare da mahaifiyarsa, ba wai ya samu ma suna saduwa ba, a'a, ya samu suna wasa da ita da dariya irin wanda ya dace da miji da matarsa. Ka shigo irin wannan babu sallama bai kamata ba, bai kamata ba. Akwai masu wa'azin zamani, na ji wani bawan Allah yana yin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana da matarsa a Saida Aisha, irin yadda yake lankwasa wani sunan ce ya Aish. To wannan fa Annabi ne yake wannan, shi da uwarka. Idan mahaifinka yana wasa da uwarka yana mata wani lakabi, za ka fito waje kana gaya wa abokanka, ba za ka ji kunya ba? To a daina irin abin da Annabi yake yi da iyalansa, wani ya fito ƙarara ya dinga faɗa irin yadda Annabi yake cewa kaza kaza da matansa. A'a, akwai wanda Alƙur'ani ya zo da shi, akwai wanda Ƙur'ani bai zo da shi ba, amma an samu a sunna ko kuma an samu a wajen matan Annabi Muhammad. In manzo Allah ya faɗi wani abu har matansa suka faɗa, to suna so kai ma ka samu kyakkyawar mu'amala tare da iyalinka. Abin da yasa ake maganar sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki wani yaro daga mutanen Madina, ana ce masa Mudlij, ya aike shi gurin Sayyidina Umar dan Khattabi lokacin azahar, gaji rana, ya ce ka je ka kirawo min Umar dan Khattabi. Wataƙila ko jakinsa baya nan, kasa manzo Allah ina da wani jaki, duk sahabin da yake so ya kirawo sai ya ce kai je kira min wani, sai jakin ya tafi. Da ya je ƙofa gidanka yana motsi yana abin nan, kai ka san Annabi ne ya aiko shi. Kana fitowa sai ya wuce gaba, sai ka biyo shi a baya, jakin manzon Allah. A Sayyidina Umar, shi wannan bawan Allah sai buga kwankwasa ƙofa. Da ya kwankwasa ƙofa sai ya shiga. Ina shiga Sayyidina Umar sai farka, bacci a sheki. Farka wanda zai ɗin nan sai tsiraicin sa ya bayyana. Sayyidina Umar ya ce ka ina ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana 'ya'yanmu da 'yan uwa shiga gidaje babu izini. Sai Allah ya saukar da wannan aya a dalilin Sayyidina Umar. Yau kuma ga wani yana zagin sa, yana zagin 'yarsa. Ka zagi Abubakar, ka zagi Umar, ka zagi Aisha, ka zagi Hafsatu. Kai, wannan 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 gata da shaidan ya shirya maka, ka ga mana mugun gata. Sayyidina Umar, sai jiya mun yi ɗan yi taɗin sa kaɗan. Sayyidina Abubakar, su biyu suka doshi Madina shi da manzo Allah, suna tafiya suna ɓuya. Lokacin kai ba a san ma inda kake ba. Su biyu suka doshi Madina haka taro su. Su ne bayan Annabi ya bar duniya, wannan addinin su suka yada shi har ya zo maka nan, har za ka ce haddasana an wani, an wani, an wani, an Rasulullahi. Abin mamaki, ya waɗannan mutanen wai su ne abin a gaya baƙaƙen maganganu. Kai, Allah ka yayi mana.
آمين.
Allah ka shirye mu dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
آمين.
A me ya ce?
إذا بلغ الأطفال
Wai za balagal adfalu ko saki jamu.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Wai za balagan adfal minkum al, idan yara lokacin girma ya kai sun fara mafarki, falyastazinu, su ma su nemi izinin, kamar sta'zana allazina min qablihim, kamar yadda waɗansu a baya suka nemi izinin shiga, shi ma ɗan gidan ya nemi izinin. Bai kamata ya shiga ya samu uwarsa tsirara ba. To, kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimun, Allah ne mafi sanin abin da ya sa ya sa muku wannan doka. Hakimun, Allah gwani cikin aikinsa, akwai hikimar da ya sa ya sanya muku. In kun keta sai kun ga ɓacin rai, in kun bita sai kun ga alkhairi. Na'am.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
Addinin Musulunci yana buƙatar mace lallai ta san cewa ita mace ce, ko da ta girma. Tafiya irin ta ballagaza, Musulunci ba zai amince da wannan ba. Shi yasa addinin Musulunci yana da ruwa akan komai. In dai ɗan gida an ce nemi izini, in an ce ma masu hidima a gida, yaronka ne, yarinyarka ce, ko irin yan yaran da ake ɗaukowa suna aiki a gida, sama bawanka ne, irin bayi na da, an ce nemi izini. Su ma yaran an ce su nemi izini, saboda a tsiraici malam bai daɗi. An ce ina ne daga cikin azabar kabari wanda yake bayyana al'aurarsa yana tsiraici mutane suna gani, irin masu yin fitsarin nan a bakin hanya, ko masu yin wanka haka a bakin gududubi ya miƙe tsirara yana ɗiban ruwa yana zubawa. Duka waɗannan suna cikin la'antar Allah. Kai kanka ba a so ma ka kalla. To bari mu dawo kan tsofaffin mata kuma. In har an yi magana tsohuwar mace, ina ga budurwa? In an yi maganar budurwa, ina ga matar aure? Wataƙila a gidan haya kuke, ga ɗaki ga ɗaki. Lallai ya kamata ki nutsu. Mijin wannan zai iya shigowa tunda haya yake a gidan. Mijinki zai iya shigowa tunda haya yake a gidan, ko kuma gida ne na tarayya na 'yan uwa. To fa a ga ƙirjinki ko gadon bayanki ko a ga kanki, bai kamata ba. Ki kame kanki da mutuncinki. Shi yasa malamai da yawa ana musu tambayoyi akan masu wasan fina-finai, waɗansu su kauce, waɗansu su yi dabara, waɗansu su yi kwaskwarima, amma babu kwaskwarima gaskiya ga abin da za a gaya wa musulmi. Eh, ka tabbata ka halakar da 'ya'yan bayin Allah, to ka shirya haɗuwarka da Allah. Kin halakar da 'ya'yan bayin Allah, ki shirya haɗuwarki da Allah. A'a, wannan abin da kake yi na haɗa maza da mata, aishar holiya, sauran abu kuma hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Kana samun kuɗi, eh, to kar kuɗin ya zame ma garwashin jahannama. Duk abin da za ka yi, ka yi shi sai ka san hukuncin Allah. Wai sa'alal ulama, ka tambayi malamai kafin ka yabar. In ma ka tambayi malaman ba dukansu ba, waye ka tadi kuma kai koyi bil mutabbi'ina, ga masu biyayya ga sunnar Annabi Muhammad.
In ka wannan fa addinin musulunci, musulunci ne yake kiran duniya, Allah ne yake magana, ba Tijani ko littattafan da suke hannunku, a'a, Allah ne yake gaya wa duniya. A nan wal qawaid minan nisa'i, matan da sun daina jinin haila, sun yanke ƙauna ma ba wanda zai zo ya ce yana son ya aure ta, ta ma girma. Allati la yarjuna nikahan, wanda ba ta san ma magana aure ba, amma mai zuwa ce zai aure ta. Allah ce fa laysa alaihinna junahun, babu laifi gare su an yazo ana siyabahunna ghairu mutabarrijatin bizina. Ita ma in ta sa tufan, kar fa ta yi adan da wani namijin zai wawayo, domin akwai tsoho, tsohon najadu. In tana ganin ita tsohuwa ce, to akwai tsohon najadu kuma, shi kuma lokacin zai sha'awarta duk da tana tsohuwar. Ba wasu ba ga wasu ba, ana ba su laƙani suna zuwa suna kwanciya da mahaukaciya a kasuwa, su lakato wannan maniyin kwanciyar. Dama ya san inda mahaukaciya take a kasuwa, sai dan nama ko dan balangu haka ya je sai dinga bata, ya kawo mata yau, gobe ma ya kawo mata, ya ce gobe ma kina son kaza ko nama, ta gaya mar, ya kawo mata, ina shafa ta yana ita, sai ya kwanta da ita. Duniya wai ke nema, ko zai haɗa asiri da maniyyanta da nasa. Wannan duniya ta lalace maka, kayi asarar lahirarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To duk da haka Allah ya ce wa an yasta afifina khairul lahunna, su ja baya su matan, su kame kansu, su rufe jikinsu, ya fi musu alkhairi. Katta wai gan idan ita tsohuwa ce, a'a, ba a yadda ma ta sa jambaki ba, ta tsufa ma ta sa jambaki hada hoda, a'a, katta yi wannan. Wallahu sami'un alimun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin abin da bayi suke faɗa ne, alimun mafi sanin abin da suke aikatawa. Saboda haka a yi ƙoƙari 'yan uwa musulmi, a masu bayyana tsiraici da masu kare kansu su ji tsoron Allah, kamar yadda ya ce mai.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله، تحية من عند الله مباركة طيبة.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Addinin musulunci kullum yana da tsari, ba haka kawai musulunci yake tafiya da ka ba. A'a, ya yi tsarin yadda za a yi tarayya a ci abinci a gida, tarayya na 'yan uwa, tarayya na 'yan uwa da abokai, da yaronka mai kula da suto ɗinka, da amininka wanda ka yadda da shi, akwai alamar amana. An gane? Akwai alamar amana. Laisa alal a'ma harajin, babu laifi ga a makaho ko gurgu ko marar lafiya, waɗannan babu laifi gare su idan sun zauna gida, waɗannan kama da can ɓangaren yaƙi. Wala ala anfusikum an takulu min biyutikum, babu laifi gare ku ku mutane. Wannan can idan za a yi yaƙi don tsaye da addinin Allah, akwai waɗanda an musu rangwame, su kan su zaman su. To amma wajen saduwan juna da juna, wajen zumunci da taimakon juna, an gane da kyau? Ana jina? Wannan ayoyi fa sai fa an yi ƙoƙari fa an kare, sai ka ji su da kunnen basira. Allah ne yake gaya ma dokokinsa. Ku yi tare reniya wajen cin abinci, babu laifi ku tare ku ci abinci. A ina? A gidajen 'yan uwanku maza. Ɗan uwanka ne ka je gidansa, musamman irin waɗannan lokutan sallah, sai ka je gidan wanka, ko ka je gidan ƙaninka, ko ka je gidan 'yar uwar mahaifiyarka, ko ka je gidan 'yar uwarka mace, ɗan uwanka namiji, ko ka je gidan 'yar uwarka mace, ko ka je gidan 'yar uwar mahaifinka ko 'yar uwar mahaifiyarka, ko ka je gidan wanda ka bashi ajiyar mukullai. A sai da Aisha ta ce da yawa in za a je yaƙi akwai mutane da suke ba da amanar gidajensu saboda kafin su dawo ga wanda suka yarda da shi. Amma duk da haka wani zai ce ba zai shiga gidan ba saboda halin kiyaye dokokin shari'a. To wannan yaronka ne, mukullan ofis ɗinka, sito ɗinka da makamantan wannan, abokinka ne, ba laifi ba ne in ya shigo gidanka ya ci abinci, ko tare ko kuma ku ci daban-daban, shine au ashtatan. Fa iza dakhaltum buyutan, in za ku shiga gida, an sake maimaitawa, fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama a kawunanku in babu kowa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, ko kwa hankalta ku ba da gaskiya da Ubangiji. To nan mu duba mu ga yanda addinin musulunci ya nuna laisa alal a'ma harajun, ba laifi ga makaho, wala alal a'raji, babu laifi ga gurgu, wala alal maridi, babu laifi ga marar lafiya, wala ala anfusikum, babu laifi ga kawunanku, an takulu, ku ci, min biyutikum, a gidajenku, aw biyuti abaikum, ko gidajen iyayenku, aw biyuti ummahatikum, ko gidan iyayenku mata, aw biyuti ikhwanikum, ko gidan ƴan uwanku maza, aw biyuti akhawatikum, Ko gidan 'yan uwanku mata, aw buyuta amamikum aw buyuta ammatikum. Duk wannan dangi ne, 'yan uwan a iyaye maza ko mata, duka wannan ana zuwa ana ƙara ƙulla zumunci. Allah kai mana gafara. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Rahim. Na mantuwar baya, mutanen da magabata suna haɗuwa a ƙofar gidan mutum guda don a ci abinci in an dawo daga kasuwa. Amma yanzu wannan abincin, wannan taruwa yana nema ya koma ƙauyanci, saboda yanzu kowa cinaka ne in cinawa, cinaka in cinawa. A gaskiyar magana, irin wannan al'ada ta da mai kyau wadda take haɗa zumunta ta fara komawa baya. Idan an dawo daga kasuwa, sai a zaɓi wani waye babba ka nan ɗan gefen anguwar, sai a sa ƙatuwar tabarma a ƙofa wajensa. An yi sallah a masallaci an fito, sai a za a zauna a fara hira. Ana hirar kasuwanci, ana hirar yara, ana hirar mutanen gida, a ɗauko abinci a kawo. Wani abincinsa akwai nama ƙwaya biyu ko biyar, wani akwai ƙwaya biyu, wani ma ba ko ɗaya. Wani miyar akwai dage-dage, wani miyar akwai man shanu, wani miyar babu. To a nan ake gane kowa irin yanayin ƙarfinsa. Wannan yana haɗa zumunci. To shi babban wanda ya ɗan fi su hali yakan yi ƙoƙari a zubo abincin da yawa nasa, saboda ya fi so wanda ba su da shi mai daɗin su matso a ci. An gane? Su matso a ci, idan ga ɗaukar naman mai na sawa a gaban ka, don kar ka miƙa ma hannu ka ɗauko naman ka ji kunya. A shi zai ɗauko naman ya isa a gaban ka don ma ka ɗauka, kuma sai ya gutsuro irin naka na gidan, shi ma ya ce bari mu ci albarka wannan, sai ya ɗauko shi ma sai sa danna a bakinsa, sai ya ɗauko na wannan, sai ka ɗan saki jikinka. To a lokacin akwai wanda bai dawo ba kuma ba a kawo abincin gidansa ba, bai dawo ba, ba a kawo abincin gidansa ba, sai a ce wai wani bai zo ba ne? Ai bai dawo ba. Ina abin? Ai ba a kawo ba. Sai a kira waɗansa. To akwai abincin da ba buɗe ba. To a cikin shi wannan babban dan namansa tun da yana da yawa, sai ya ɗauki nama ɗaya, biyu ko uku ma, sai ya zuba akan wannan, sai ya ɗauka a kai gidansa a ba yara kafin ya dawo. Idan an yi dace kan a gama cin abincin, sai a ce zo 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 zauna, ba kai abinci ba, zo ka zauna. Sai ya aje kayansa, ya wanke hannunsa, ya tsoma, a ci abinci. Ana irin ai kasuwa yau ta yi min gaddama, ai kaza da kaza da kaza. Ai shiru ba za a ce masa ma an kai abinci gidansa ba. Sai ya gama ya wanke zai to wani shiga gida fito. Yana shiga sai ya sami yara sun gama cin abinci. Ya wani har sai ka yayi kamar zai kwalla, saboda wannan makotaka ce mai albarka. Amma yanzu ba a yi. Shi yasa an kun lura abincin ma na yanzu babu albarka. Malam, na san yadda ake tuƙa tuwo na dawa. Ƙanshin tuƙin tuwon dawa yana keta maƙuta. Idan kuma mace ta haihu za a yi mata gashin nama, duk anguwar ya ɗime da ƙanshin naman jego. Balle man shanu. Yanzu kuma shanu daga gindin kicin ɗin sai hancin matar, ba inda yake tashi, babu irin ƙanshin nan, babu. Kuma da an kai lura yi Abincin fa za a ci, tuwo ne fa za a ci, magana wani vitamin A, wani vitamin wane ne, tuwo ne gamza da miyar kuka da wake a kai. Mutum ya ci ya dankar cikinsa dam, ya tafi gona har ƙarfe 2 baya shawa abinci, ruwa kawai yake so ya sha. Idan ya danna kashi sai ka ɗauka wani tunku ne. Har muna cewa wannan kashin ɓarawo ne, kashi ne na lafiyayyen mutum. To amma yanzu ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ciki ya mutse, ya hargitse, ka tafi a guje tsurr ka abin da shikenan, duk abincin ya tafi. In ka lura yanzu abincin da muke ci ba duka ne mai albarka ba. To amma ban sani ba ko kuma abin da muke samo wanne bai da albarka, kila haramun din ta fi halattin yawa, shi yasa idan mun ci in an jima mukan ji yunwa. Amma yaya mutum zai ci rabin kaza, ya hada da shinkafa, ya hada da ganyen salad, ya sha lemo, ya kawo kunu, ya yi marmarin kosai, amma bayan awa ɗaya ya ji yunwa? Kai, a mu tambaye kanmu, mu tambaye kanmu yan uwa musulmi, akwai dai wani abin da muke tsakaninmu da Ubangiji. Mu yi ƙoƙari yan uwa, a mu nemi na kanmu, mu yi haƙuri da abin da Allah ya ba mu mai kyau, mu nisanci mummunan. Wannan mai kyan da Allah ya baka kake ganin sa ɗan kaɗan, shi ne zai sa ka samu kyakkyawa gaba. Wannan da ka samu ba tare da ka bi yardar Ubangiji ba, shi zai sa ka gamu da ɓacin ranka. Shi sa in an shiga kabari, kana kabari ko ka ba da amsar tambaya, saboda duk wanda ka gani ina da gida guda biyu, ɗaya a wuta ɗaya a aljanna, ɗaya wuta ɗaya aljanna. In ka ba da amsa sai a ce ka ga gidanka, da baka ba da amsa ba a nuna ma hanyar jahannama. Ka bata ne cewa ba gidanka ba ne, da baka bi Allah ba, haka sai a nuna ma gidan aljanna, a ce ga inda za ka je in alƙiyama ta tsaya. Sai ka ji mutum ya ce Allah a tada alƙiyamar, sai a ce kai haƙuri za ta tashi. Haka nan kafiri za a nuna mar gidansa na aljanna da ya bi Allah, ya gani a ce ba gidanka ba ne, sai a nuna masa hanyar wuta, a ce nan za ka dawwama. To shi za gidajen kafirai ake gwanjansu ranar iyama. Allah sai gadarwa da muminai duk waɗancan gidajen gaba ɗaya na kafirai ne, da sun bi Allah da sun samu, basu ba Allah ba haɗa ɗan aljanna. Kuma zaɓen wuta da ake, wanda ake sa Annabi Adamu alaihi salamu ya yi, da annabi ya gaya wa sahabbai sai hankalinsu ya tashi, suka kasa bacci, suka kasa cin abinci. Annabi ya ce ku yi bishara, ku yi bishara, zaɓen wuta da aljanna Annabi Adamu zai yi, kowane mutum 100, ai kowane mutum 1000, 999 yan wuta, ɗaya ne mai tafiya aljanna. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi ya ce ku yi bishara, ya juju wa ma juju da su za a fanshe ku, saboda suna da yawa, ko kuma ku tafi aljanna da rahamar Allah. Allah ya kai mu. Wannan abu ayoyi na Alƙur'ani, gaskiyar magana yan uwa, in dai za a ce tsohuwar mace ma ta sa mayafi ta ɗan lallaɓe jikinta, katta caɓa ado irin na 'yan mata, yadda har wani zai waiwaya ya kalle ta sai daga baya ya gane tsohuwa ce, to bai kamata ta yi irin wannan adon ba. To ina ga matar aure, ina masu zuwa tahajjudi, ta sheƙa ado, ta fesa turare, ta fesa mai mai ƙanshi, ta yi adon da dole in an kalle ta a kuma kallonta wai ta tafi sallar tahajjudi. A'a, wannan ba sallar tahajjudi aka je ba, an je dai sallar neman fitina. Kuma su limaman da suke muku sallah ya kamata su ji tsoron Allah.
Su dinga yi musu nasiha, suna musu gargaɗi, suna cewa ku koma gida ku yi sallah, ya fi lada da ku zo masallaci. Haka manzon Allah ya faɗa. Na'am.
إنما المؤمنون الذين إنما المؤمنون الذين آمنوا.
Innamal Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Dahir muminai wanda suka yi wa Allah biyayya, suka yi wa Annabi Muhammadu biyayya. Wai za kanu ala amrin jami'in, idan sun haɗu a wani wuri suna tare da Annabi Muhammad cikin wata maslaha muhimmiya, lam yadhhabu hatta yasta'dhanu, ba sa tashi su bar Annabi sai sun nemi izinin Annabi. Ba haka kawai suke tashi ba. Innal ladhina yasta'zinunaka, dahir waɗannan da suke neman izininka ya Rasulullahi, ulaika allazina yu'minuna billahi, su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. Fa iza tazanuka li ba'd sha'anihim, in suka nemi izininka da shashin wani hidimarsu da za su je, fa'azin liman shi'ta minhum, kai izini ga wanda ka so daga cikinsu. Wastaghfir lahumullah, wanda kuma yayi laifi ka nema musu gafara. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, gafurin mai gafara ne, rahimin mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Allah ke mana gafara. Sura tana son ta kare, ana so a ja hankulan masallata, saboda asalin sura, Suratul Nur, ta kawo abubuwa da yawa, ta kawo abubuwa da yawa. To akwai wannan aya, lokacin da ake yaƙin Handak na gwalalo, da yawa daga cikin musulmai sun nemi komawa gida don larura. Munafikai kuma suna zare jiki ba da neman izinin Annabi ba. Kun san an wahala a wannan yaƙi, an sha wuya yaƙin gwalalo, sai da ta kai irin manyan duwatsun nan a ƙasa sahabbai sun kasa fasawa. Sai ya Rasulullahi, ga wani dutse manya-manya. Annabi ce ina yake? Ce kawo a bani digan. Yana ɗauka an yi buga sai ya fasa. Sallallahu alaihi wasallam, ƙarfin mu'jiza. To duka waɗannan labarai ne na mayaka, dole ana buƙata sai makarantun zaure suka zauna su tacewa mai neman karatu, su gaya masa yadda aka yi, yadda aka yi, yadda aka yi, har Annabi ya samu nasara. Na'am.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Alim. La a nan sai aka kawo ta babbar doka. Can an yi dokokin shiga gida da izini, wane ne? Sai Allah ya ce to ga kuma annabi na. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan. Kar ku sanya kiran Annabi Muhammad kamar da kake kiran abokinka. Manzo Allah ya fi ƙarfin haka. Ka ce masa ya Muhammadu. A'a. Wannan yake tuna mani masu cewa wai mu daina cewa da Annabi sayyidina Allah sai saboda Annabi ya ce, an tambayi Annabi, ya Rasulullahi, in za mu maka salati mai za mu ce? Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Shi bai ce sayyidina ba, bai ce sayyidina ba. Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. To amma kai ka san me wannan sunan? Allah Tabaraka wa ta'ala ma baya kiransa haka. Ɗaha yake cewa, ko ce masa Yasin, ko ce ya ayyuhal muddathiru, ko ya ayyuhal muzammilu.
Da irin wannan sunaye Allah yana guri kaɗan ne a cikin suratul Muhammadin ko ya kira shi da suna Muhammad, can yace Muhammadu Rasulullahi, nan kuma yace ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum, ya kira shi karar. Amma sauran Allah ina masa kinayi girmamawa, amma sauran annabawa ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Dawuda, ya kaza kaza, amma manzo Allah, Allah baya masa haka. Ina jin wani bawan Allah ya yi fushi kansa ya yi zafi, a daina cewa da annabi Allahumma salli ala sayyidina. To ni ga wani shugaban karamar hukuma ma ya zo jiya, na ce ma ciyaman, wai me ciyaman ne da Hausa? A'a, ciyaman. A da Allah ku gaya min ciyaman shugaba. In ciyaman ya zama shugaba, ko ɗanka ko ƙaninka, amma jiya fa sunansa Alhaji Abdullahi ko jiya Alhaji Husaini, sai ya zama ciyaman na ƙaramar hukuma. Yau ya sunansa? Ciyaman. Idan ka tashi za ka yi magana, an tara jama'a, kuna son a gyara mu kwalbita ko ruwa ko wani abu, me kake cewa? Mai girma ciyaman, mai ko kuma mai girma shugaba, shugaban ƙaramar hukuma. Har ya shugabanci ƙaramar hukuma, to ga shugaban duniya da lahira, shi bai cancanci ka ce masa Allahumma salli ala sayyidina ba? Allah ka zina tsira da aminci ga shugabanmu, amma ka ce Muhammadu tsura? A haba malam, ko ni ka kira Tijjani, ai ka san na je haji, ka kara mun ka ce Alhaji Tijjani, ce eh, ko dai ko ban sa haƙori ba dai, wajen in nayi ɗan dariya ga ɗan ƙyallen haƙorin dai akwai dai alamar naje, ka ce Alhaji. Ta ka gaina da muhimmanci. Allah ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, kar ku sanya kiran Annabi Muhammadu kadwa ibadukum ba'dha, irin yadda kuke kiran junanku abokai. Ba wane ba ba ai jibo ai wa ai a'a, manzo Allah ya wuce haka. Ku ce ya Rasulullahi, ku ce ya Habibullahi, ku ce ya khataman nabiyina, ya sayyidul mursalina. Kad ya'lamu Allahu alladhina yatasalluna minkum zilwazan. Allah ya san waɗanda suke zare jiki su gudu, munafikai suke da zare jiki su gudu. Fali hadarin lazina yukhalifuna an amrihi, lallai waɗannan da suke saba umarnin Annabi Muhammadu, Allah ce su hatara an tusibahum fitnatun, wata fitina ta same su ko azaba mai girma a nan duniya, ranar kiyama kuma su game da fushin Allah. To yan uwa, sura za ta kare. Duk abin da ka mallaka, in kana ganin kana da kamfani, kana da gidaje, kai ne wane, kai mai ƙarfi ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, Allah tabaraka wa ta'ala zai gaya wa duniya, kuma shi yayi sai faɗi haka. In akwai wanda ya isa ya challenging Allah, to ya fito. In akwai wanda ya isa ya fito. Kaga yau da ya so sai mana ɗan yayyafi, ina nuna mana ana fa.